Wohoho, tabbas a yanzu akwai maganganu da yawa da suke matuƙar yawo a cikin faɗin jihar Kano, inda maganganu da yawa suke shafi wasu ɓangarurukan daban-daban, musamman ma ɓangaren mawaƙan jihar Kano, ko ma mu ce mawaƙan Najeriya, dangane da abubuwan da suke faruwa ko mu ce suke ta yama ɗiɗi a cikin jihar Kano, inda a yanzu za mu warware muku zare da abawa. Inda maganganu suke ta yawo kuma ake ta cece kuce, inda rigima ta ƙara ɓallewa ko mu ce take ta ƙoƙarin ta ɓalle, inda in ba a yi maganin abun ba, idan Muhammadu Buhari bai shiga cikin zancen ba, to fa tabbas za a yi wani zancen ba wannan ba, domin abubuwa sun yi tsamari kuma abubuwan ba a cewa komai dangane da hakan. Musamman ma idan muka ƙara tura kamar cikin nan jihar Kano, a cikin jihar Kano a nan wasu abubuwa da yawa suke ta faruwa dangane da abubuwan da suke ta gudana a yanzu. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren abubuwan da kuka daɗe kuna yawan neman mu a kansa. Ina mutanen da suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so za su ba da tallallukan hajojinsu domin a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu. Ku sani cewa 'yan kasuwa, talla yana da matuƙar amfani a gare ku, har ma ma'aikatan hannu, domin ta ɓangaren talla ne kaɗai za a san kayayyakin ku a faɗin duniya, har a ɗauki namba ku a kira ku ko kuma a bibiye ku ta ɓangaren adires ɗinku. Ku sani cewa tabbas a iya talla ne kayayyakin ku za su shiga duniya, ba wai anguwar da kuke ko kuma garin da kuke ba ko kuma local government ɗin da kuke ba ko kuma jihar da kuke ba ko kuma ƙasar da kuke ba. A iya talla ne dukkanin wasu abubuwa za su dinga zagayawa faɗin duniya, musamman manhajojin da aka tallata muku. Akwai mutane da yawa wayanda suke son abubuwa da yawa, sai dai ba su san inda za su same shi ba ko ba su san inda za su samu kalolin shi ba. Amma dangane da talla, ana za su ga hajojinsa, su ga kuma ana za su ga kalolinsa, kuma har su ba da labari su ma su buƙata. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so su kansu za su ba da tallan su, kamar masu magunguna waɗanda Allah ya hore baiwa ta ɓangaren magungunan na gargajiya har ma da na zamani. Ku sani cewa ko kanku talla yana da matuƙar amfani a gare ku, domin ta ɓangaren talla ne za a dinga ganin baiwar da Allah ya muku, za a ga kalolukan ayyukanku. Ku sani cewa ko kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata ku yanda ya kamata. Sannan bugu da ƙari, na wayanda Allah ya hore baiwa ta ɓangaren malinta. Ku sani cewa tabbas malami na da matuƙar kima, musamman ma ɓangaren malaman da suke iya cire aljani daga cikin bil'adama, ɓangaren mace ko kuma ɓangaren namiji. Ku sani cewa har ma waɗanda suke ba da laƙanƙuna na magunguna na ɓangaren malanta, ba ma iya ɓangaren musulunci ba, har zuwa ɓangaren kiristanci. Ku sani cewa ko kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da maganganun da suke matuƙar yawo a faɗin jihar Kano, kuma mu ce a faɗin Najeriya, inda a yanzu ne muka ƙara samun kanun labarai wasu rigingimu suna ƙoƙarin su ɓalle, kuma musamman ma a cikin tafiyar APC. Ma'ana rigima ce ta cikin gida, inda a yanzu kuma wata sabuwar rigima ta ƙara tasowa, inda wasu da sun kasa tofa albarkacin bakin su, inda wasu da suke ta cewa tabbas idan wannan rigima ta ci gaba da kasancewa a haka, ba ƙaramar gagarumin matsala za a samu ba, kuma APC a faɗin jihar Kano za ta faɗi wanwar, inda kuma abubuwan da ba a taɓa samu ba kuma ba a so ya a sami irin shi. A cikin wannan tafiya ne ta APC wasu abubuwa suke ta yawo, inda wasu da yawa suke ta ta'allaka abin da mai girma Muhammadu Buhari, inda suke cewa tabbas shi kaɗai ne yake cutar APC kuma shi kaɗai ne yake so ya kai talakawan Najeriya, inda dukkanin wani ɗan APC inda ya cika ɗan APC za ku ga a yanzu yana cewa shi ba ɗan Buhariya ba ne, shi ɗan Tinubiya ne, domin Tinubu shine shugabansa kuma Tinubu yake bi, inda wasu da yawa suka mamanta abubuwan da suka faru a baya. Inda talakawan Najeriya suka ƙara da cewa a yanzu talakan Najeriya yana cikin wani hali kuma yana cikin wani yanayi da kuɗinsa, amma kuɗin ba shi da amfani, inda kuɗi baya taɓa ciruwa a POS, domin in ma ya ciru babu kuɗin da za a bashi. Sannan kai transfer ba za ta iyo ba. Talakan Najeriya yana cikin wani hali, kuma sai gashi duk da 'yan kasuwa suna maleji dangane da transfer da ake musu, su kansu suna cikin wani hali, duk da in suka je siyan kaya su ma transfer suke, inda a yanzu babu cash a hannu, inda a yanzu kuɗin da mutum zai siya abinci yana matuƙar yi mishi wahala, inda ƙananan 'yan kasuwa a yanzu suna ta matuƙar kakkaryewa, kuma ƙananan 'yan kasuwa suna cikin wani hali, inda tun yanzu wasu da yawa sun fara fitowa social media kuma sun fara bayyana a duniya, jarinsu ya ɓaɓɓalle, inda jarinsu sun ma rasa duniyar da yake, domin me yau da kullum ta riga ta fi ƙarfin wasa, ba a samun kuɗaɗe a yanzu. Muhammadu Buhari ya canza kuɗin Najeriya, inda kuɗin Najeriya kuma canzuwar an canza shi, amma kuma mutane da yawa suna magana cewa babu cash ɗin kuɗaɗe a hannun mutane, inda wasu da yawa kuma suke cewa tabbas akwai cash ɗin, dukkanin manya-manyan masu kuɗi ne da manya-manyan 'yan siyasa suka karɓe waɗannan kuɗaɗe domin suna so za su yi amfani da su lokacin zaɓe.
Sannan wasu kuma da yawa sun ƙara da cewa ba su ne suka karɓe ba, akwai mutane na ƙauye waɗanda suke yawan irin kasuwancin nan na ƙauye, su ne suka karɓe waɗannan kuɗaɗe, domin su kaɗai ne ba sa amfani da banki, su ne nan suke amfani da kuɗaɗensu a gida, domin su ne nan suke siyayyarsu da kuɗi hannu ba banki ba. Amma in dai mutum na birni ne, shi kaɗai ne yake zuwa in zai ma siyayya ₦1,000 dai i tura ma ta akawun ɗinka, wato sai dai i ma transfer. Duk da ana cikin wani hali kuma ana cikin wannan masifa, Muhammadu Buhari ya ƙara bijirwa da wani zance inda yake cewa tabbas zai ɗage network ɗin, zai ɗage network na ɓangaren transfer kuɗi har tsawon kwana 4 a faɗin Najeriya. Wannan abu ya ƙara ɗaga wa mutanen Najeriya hankali, inda suke cewa to fa tabbas Muhammadu Buhari so yake kashe su kuma so yake ga bayan su. Idan har hakan zai yi, me yasa tun shekara 8 da yi a baya bai gyara ba, sai a watansa na ƙarshe sannan zai gyara? Inda suka ƙara da cewa wannan fa canji babu abin da zai janyo sai ƙara cilla talakawa cikin masifa, inda a yanzu wasu gefunan da yawa sun fara sace-sace, inda wasu gefunan da yawa sun fara ƙwace, domin mai babu yanda za su yi, suna cikin wani yanayi kuma suna cikin wani hali. Wannan masifa ta yawan ta yi matuƙar tsamari, inda wasu da yawa suke matuƙar mamaki dangane da hakan. Akwai abubuwan da yawa da suke ta faruwa a dainan cikin dai Najeriya, inda wasu suka ƙara da cewa tabbas wannan masifa su dai ba su san inda za su sa kansu ba. Dukkanin yunƙurin da Buhari yake ta ƙoƙarin ya ga cewa ya gyara Najeriya kuma ya gyara masifun da suke cikin Najeriya, musamman ma ɓangaren tsaro da kuma ɓangaren cin hanci, har ma ɓangaren tsadar rayuwa, sai da kuma duk hukuncin da ya yanke ƙarshe akan talakan Najeriya yake ƙarewa. A yanzu a Najeriya in dai kana da tsurar kuɗi ba kadara ba.